Assalamu alaikum everyone, barkanmu da warhaka. Sunana Maryam. Yau insha Allah zan nuna muku yadda ake yin e-signature. Ita dai e-signature ana amfani da ita ne idan an baka document an ce kai signing, so kuma document ɗin nan ba printing din shi zaka yi balle ka sanya hannu da biro. Idan kana so kai wannan e-signature ɗin, ka je browser ɗinka, sai kai searching Signwell, sign na signature, SIGN sai well ɗin. Da zaran ka shiga website ɗin, zaka ga yana da ɓangarori guda biyu, inda zaka yi drawing ko kuma inda zaka rubuta. So kamar yadda kuke gani, ga na shiga website ɗin kuma na je inda zan yi drawing. Sai ka taba ɗaya daga cikin kalolin nan na ƙasa, sai kuma ka sanya yatsanka a cikin box ɗin, sai kai sign. Amma da zaran yatsanka ya taba wajen box ɗin ko kuma ya taba clear, abin zai goge, saboda haka ka canza. Kamar yadda kuke gani, gashi na yi signature da yatsa na lafiya lau kamar na riƙe biro. So daga nan, bayan na gama signature ɗin, sai na taba, sai na kunna wurin nan da aka ce transparent, sai kuma na yi downloading. So ina yin downloading, sai ya sauka kan wayata bum. Hanya ta biyu kuma da zaka iya yin e-signature ita ce ta rubutu. Zaka taɓa wurin na biyu inda aka sa type signature, sai ka rubuta sunan da kake so, misali sunanka ko kuma sunan wani abu. Daga nan sai ka taɓa continue, shikenan signature ɗinka za ta zama daidai yadda kake buƙatanta. Akwai designs kala-kala da za a baka ka zaɓa, ga sunan kamar yadda kuke gani ina ta scrolling. Sai ka zaɓi ɗaya daga cikin design ɗin da ya maka. Zaka iya kai editing text ɗin ko kuma kai editing shi kan shi rubutun. Akwai font kala-kala, ma'ana kala-kalan rubutu, kamar yadda kuke gani, wani ya fi kwanciya, wani ya fi tsaye, wani ya tafi kamar tafiyar tsutsa tsutsa. Daga nan sai ka zaɓi colour ɗin da kake so, sannan kuma ka ƙara ma rubutun yanayin kwanciyar shi. Sai ka taɓa save. Da ka taɓa save, sai kuma ka kunna wani transparent background in kana son ka fidda shi babu wani colour a ƙasan shi. Sannan sai ka yi downloading.